Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 9. Hankalin Dadi ya tashi. Nan ya kama shi suka koma ciki ya zaunar da shi akan sofa yana shafa kansa. Ya ce, "My son, menene damuwarka ko jikin ne?" Musayyid cikin kuka ya ce, "A'a Dadi, ba ta so na ne kawai kuma na rasa inda take." Dadi ya sake kallonsa cikin rashin fahimta ya ce, "Ita wa fa?" Musayyid ya ce, "Ban san ta ba Dadi, amma na yi na yi ta faɗa min inda take ta ƙi." Murmushi Dadi ya yi ya ce, "In na fahimta budurwa kai kenan." Da sauri Musayyid ya ɗaga kai. Dadi ko dariya ya har da cire hula ya ajiye a kan senta ya ce, "My son, kar ka damu. Idan na dawo daga tafiya zan nemo maka duk inda take. Kuma za mu yi magana da iyayenta, ka kwantar da hankalinka kamar ta zama matarka." Dadi ya ce, "Mene sunanta?" Nan Musayyid ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ni ma ban sani ba, ta ƙi gaya min." Wata dariyar Alhaji Sa'idu ya yi ya ce, "Ka fiye shiririta. Wace wannan take gara min ɗa haka? Ka ga maza tashi ka je gida, ni ma ina hanya yanzu." Nan Musayyid ya miƙe cikin murna yana ƙara goge fuskarsa. Alhaji ya bi shi da kallo yana dariya. Zara kam sosai hankalinta ya tashi akan wannan saurayi mai daɗin murya. Tashi ta yi ta shiga kai kawo cikin room ɗin tana tuno kalamansa. Tabbas ya shigo rayuwarta kuma da alamu zai yi nasara a kanta. Tun da gashi ta fara son sa. Wannan wani irin abu ne? Ya Ilahi, ta furta tana mai dafa kai. Musayyid cikin farin ciki ya dawo gida, su Mami na falo, banda Fa'iza don tana ɗaki. Duk murnar da yake yana shigowa ya maida kayarsa. Momi na ganinsa ta ɗauke kai. Da gudu Kairat ta nufe shi tana oyoyo, ina ice cream ɗina? Idonsa a kan Momi amma ko kallonsa ba ta yi ba. Ya ɗauki Kairat ya ce, yanzu za mu fita mu je mu siyo ko? Tana hannunsa ya tafi inda Momi take ya durƙusa ya ce, "Momi, ina yini?" Juyawa ta ta tsare shi da ido ta ce, "Eh ai ka isa, kai ma kana jin kanka namiji ne. Ka kawo ƙarfi har da za ka fita ba tare da ka zo ka gaida ni ba. Ya maka kyau." Ta maida kanta kan TV wanda suke cartoon. Cikin ladabi ya ce, "Wallahi Momi ba haka ba ne, ina da aiki ne sosai amma ki yi haƙuri." Kallonsa ta yi ta ce, "Aiki aiki, ko da yake dole ka ce aiki ne da kai. Ai wallahi Musayyid ka ban mamaki. Abin da kai ya ɗaure mun kai, amma kanka kaiwa ba wani ba. Idan aure kake so ai sai ka faɗa amma ba ka sa min ɓacin rai a zuciya ba." Ta yi maganar idonta tab da hawaye. Yanzu ni na sake Alhaji ya ji maganar nan ko don kana gani ba shi ne ya haife ka ba. Inda mahaifinka ne a cikin gidan ai ba za ka aikata abin da kai ba. Kuka Musayyid ya saka mata yana riƙe ƙafarta ya ce, "Wallahi Momi Fa'iza ƙarya take yi. Tun da na dawo ban taɓa shiga ɗakinta ba sai ranar. A ranar ma ita ta kira ni ta ce na zo na yi mata addu'a aljanunta sun tashi. Wai ta kasa bacci. Amma wallahi ƙarya take min Momi, ban yi abin da kike tunani ba." Fincike ƙafar ta Momi ta yi ta hanyar ɗakinta da sauri tana kuka. Briefcase ɗinsa ya ɗauka ya yi hanyar ɗaki yana share hawaye. Da gudu Kairat ta bi shi ta riƙe shi ta ce, "Ya Musayyid, ka daina kuka." Ta faɗa idon tana kawo ƙwalla. Kai kawai ya ɗaga mata ya ce ta je ɗaki. Yana shiga room ya faɗa kan gado yana kuka. Shi kam Fa'iza ta cuce shi. Ta haɗa shi da mominsa mai son sa. Wajen ƙarfe 6:30 Alhaji Sa'idu ya shigo gidan. Kairat kawai ya gani a falo tana ta wasa. Tana ganin sa ta tafi ta rungume shi. Da fara'a ya ɗauke ta yana mata wasa ya ce, "Ina mominki?" Tana ɗaki cewar Kairat. Ta ce, "Oya je ki kirawo ta." Da gudu ta tafi yana cewa, "Kairat sarkin guje-guje." Tare suka fito da Momi, fuskarta ta yi ja saboda kuka. Duk Momi fara ce sol. Guri ta samu ta zauna kusa da shi suka gaisa. Lemu aka kawo masa da snack da ke ma'aikatan gidan sun ga shigowarsa. Ya ce, "Ya dai na ga kamar fuskarki ya sauya?" Ta ce, "Kanta ne ke ciwo amma ta sha magani." Ya ce, "Idan bai daina ba ki kirawo dakta ko ƙaruwa muka samu." Duk ɓacin ran da take ciki sai da ta yi murmushi ta ce,
Alhaji kenan mun bar wa amarya dai. Dariya ya kawai ya ce wa Kairat ta kirawo Musayyid. Yana kwance daga shi sai singlet sai wando iya gwiwa Kairat ta yi knocking. Tana shigowa ta ce, "Yaya Musayyid, ka zo in ji Dadi." Hannunta ya kama suka fito, daidai nan ya hango Fa'iza na tahowa zuwa falo. Suna haɗa ido ya doka mata harara. Wani murmushi ta yi masa ba ta damu da kallon tsanar da yake mata ba. Guri ya samu ya zauna kansa na ƙasa don baya so Dadi ya ga fuskarsa, kar ya gano wani abu. Fa'iza kam daga can gefe ta zauna inda Momi ba ta hango ta. Dadi ne ya magana ya ce, "Dama ina so ne gobe jibi za ka koma gidana da zama, saboda ka san ni mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, so ba na so a bar yarinyar mutane ita kaɗai ba wani nawa a gidan. Nan tun da Momi ga Fa'iza nan ina ganin ba damuwa."
Da sauri ya ce, "To Daddy," don a ganinsa ya samu hanyar tsira daga auren Fa'iza. Wani kallo Momi ta watsa masa wanda ya sa shi yin ƙasa da kansa. Musayyid ƙasa ya yi da kansa yana shafa sumar da ke kansa wacce ta kwanta luf. Momi ta kalli Alhaji ta ce, "Haba, ya za ka ce ya koma can da zama bayan ka san ko unguwa za ni ba na yadda kowa ya kai ni sai shi?" Alhaji ya gyara zama ya fuskance ta ya ce, "Haƙuri za ki yi Momin Khairat. Ai ba na ce in ya tafi ba zai dawo ba ne, a'a, zai zauna ne zuwa wani time shi da zai aure ma don na gaji da ganinsa haka." Sai a nan Momi ta saki ranta ta ce, "Yauwa, dama ko ina so mu yi maganar don ko ya isa aure. Ga shi nan kullum na yi magana ya ce ba yanzu ba. To yanzu lokaci ya yi, ni kaina na gaji da zamansa haka." Jin hakan Mufida ya sa ta cilla wa Musayyid wani kallo, wanda yana kallon ta ya yi saurin ɗauke kai ya ce, "Daddy, zan shiga ciki." Alhaji ya ce, "Shi kenan, gobe da yamma sai ka tafi, sai ka zauna a can ciki wajen saman nan ko?" Musayyid ya kalli Momi ya ce, "Daddy, da na zauna a ɗaya part ɗin da ke farfajiyar gidan." Daddy ya ce, "A'a, gara ciki ɗin zai fi, ya kamata a ce ta ji motsin wani nawa makusancinta. Gidan tunda masu aiki wajensu daban suna da nisa daga Daddy ya tashi ya ce wa Momi zai mata transfer kuɗin da take so. Sallama suka yi, Alhaji ya fita, Musayyid ya yi saurin wucewa ɓangarensa. Momi ta dakatar da shi. "Baka ji ba na ce." Tsayawa ya bai juyo ba ya rintsa ido. Sai da ta zo har gunsa sannan ta kalle shi ta ce, "Na ga murnar barin gidan nan kake ko? To ina ja maka kunne, duk inda ka je ka tsare mutuncinka, ko da yake ba ma za ka fara ba. Nan ka raina wa kanka wayo da har kuka yi abin da kuka yi. Ka sani cewa yana dawowa za mu yi maganar aurenku." Ta faɗi hakan ta bar shi a gun. Mufida ta kalla wacce ta yi kamar bata san suna yi ba, ta yi saurin ƙasa da kai tana wasa da hannu. Sai da ta wuce ya buɗe ido wanda ya kaɗa ya ja ya furzar da iskar da ke bakinsa. Ya kalli Fa'iza wacce ta miƙe tsaye tana shirin barin gun ya ce, "Kin kyauta abin da kika yi, kin ji daɗi ko? To ki sani ba kya daga cikin irin matan da nake so, kuma ki sani wallahi ba zan aure ki ba komai nacin ki." Daga haka ya yi ciki ya yi saurin jawo singlet ɗinsa ya yi saurin juyowa. Ta ce, "Ai ka makara Musaidu, wallahi aure dole mu yi shi tunda Momi ta furta. Ka san kuma ba za ta karya alƙawari ba, gara ma ka saki ranka, mene a ciki? Na gani 'yar uwarka ce kuma mai son ka." Fincike hannunta ya yi ya zabga mata mari yana nuna ta da yatsa ya ce, "Ya kamata ki farka daga gajeren baccin da kike domin ina da wacce nake so. Kuma kar ki manta abin da nake so shi Daddy ke so. Babu yadda za ki yi, banza shaiɗaniya kawai." Tafiya ya yi ya bar ta riƙe da kunci amma ko alamar kuka babu. "Ka yi ta banzar ai, tunda za mu yi aure kuma sai na nuna maka ni shaiɗaniyar ce ta haƙiƙa." Ɗakinta ta nufa ta mai da ƙofa ta rufe. Yana shiga room ya zauna bakin bed ya shiga duniyar tunani. Kenan Momi ta mai da shi wani ɗan iska har ja masa wani kunne take, wai ya tsare mutuncinsa. Zamansa a can zai fi masa kuma ba zai sake yarinyar ta ga fuska daga gare shi ba, balle ta raina shi don ya ga kamar ba ta da kunya. Tashi ya fara haɗa kayansa, bai fi five set ba. Sai ƙarfe 7:50 ya isa gidan Zara. Fitowarta daga wanka kenan, body cream kawai ta shafa ta saka rigar barci doguwa pink, sai ƙaramin hijab. Falo ta dawo ta kunna kallo, wayarta ta ɗauka ta shiga chat. A daidai lokacin ne Musayyid yana kwance a sofa yana shan ice cream ya mata sallama a WhatsApp. Baƙuwar namba ta gani, don haka ta yi zaton ko a ƙawayenta ne na group da suke gaisawa. Nan ta amsa masa ba tare da ta san ko waye ba. Murmushi don haka ya tashi zaune ya ce, "Ya kike?" Reply ta masa da "Ina lafiya, amma wace ce?" Smile ya ce, "Ɗan yankan kai ne." Ita ma dariya ta yi ta tashi zaune tana gyara hijab ta ce, "Ba sai ka yanka mu gani ba?" Shi ma dariya ya ce, "Ai tuni na yanka kuma har an bani kuɗi na." Murmushi ta yi ta ƙara cewa, "Don Allah wace?" Sai da ya jim sannan ya ce mata, "Mai son ki ne. Ni ne wanda nake kiran ki a waya." Gabanta ne ya faɗi, reply ta yi masa da cewa bacci take ji. Agogon hannunsa ya kalla ya ce, "Amma dare bai yi ba ai." Za ta reply kenan ta ga Alhaji Sa'idu na fitowa daga ɓangarensa, daga shi sai jallabiya fara. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Hannunta na rawa ta ajiye wayar gefe ɗaya tana cewa a ranta, "Na shiga uku, yaushe ya dawo ban sani ba." Jikinta na rawa ta tashi za ta bar gun, ya saurin riƙo ta yana murmushi ya ce, "Haka za mu da ke ko wasan ɓuya?" Kamar za ta yi kuka idonta na kallon gefe ya jawo ta ya zaunar da ita kan cinyarsa. Kanta na gefe ya sa hannu ya juyo fuskar ta yana leƙawa. Yana murmushi ya ce, "Mu ga idon duk jin kunyata." Ƙafar tana rawa ta ce, "Dama toilet za ni."
Hannunta ya riƙe ya ce, "Mu je room ɗina sai ki abin da za ki yi." Hannunta ya kama, jikinta na kirma har suka je ɓangaren sa ya maida key ya sa. A bakin gado ya zaunar da ita, shi ma ya zauna, sai mutsu-mutsu take da ƙafa. Zufa duk ta keto mata. Ƙamshin ɗakin sosai ya mata daɗi amma ba ta shi take ba. Kallonta ya ta tsuguna kan ƙafarta yana riƙe da hannunta. Ya sa ɗayan ya juyo fuskarta suna kallon juna. Ganinsa ta yi kamar yaro, gaskiya yana da kyau, amma ba za ka iya zama da shi ba. Kafin tafin ƙafarta ya taɓa ya ji alamun gumi take yi. Kallonta ya yi murmushi, ya gano tsabar tsoro ne a ranta kawai. Kallonta ya ce, "Ok, za ki je toilet ko?" Da sauri ta ɗaga kai don dama so take ta tsere, to ta ina ma, tunda a room ɗinsa suke. Tashin ta yi har bakin toilet ya raka ta, ya mata kiss a kuncinta. Ta yi saurin kallonsa tana dafa gun gami da zaro ido. Idon ya hura wa iskar bakinsa sannan ya lakuce mata hanci. Ya yi murmushi ya ce, "A fito lafiya, princess." Ai da sauri ta shiga ta maida ƙofa ta kulle ta ciki har da sa key. Ta zauna a bakin bahon wanka tana maida numfashi. Kumatunta take shafawa da duka hannunta, cikin rawar jiki ta soma kuka. A hankali ta ce, "Wallahi ba zan fito ba, a nan zan kwana." Ta yi maganar cikin raɗa tana ƙunshe baki. Musayyid jin shiru ba reply ya sa ya shiga kiran wayarta amma tana ringing ba a ɗauka ba. Alhaji Sa'idu falo ya fita don kashe fitilun da ke falon. Wayar Zara ya gani tana ta ringing. Namba ce amma ba suna. Hannu ya sa ya ɗauka yana murmushi. Wayar na hannunsa yana tunanin ɗagawa, to in ya ɗaga ya ce me a matsayinsa na wanda ba shi aka kira ba? Daidai nan wayar ta katse ya bi ta da kallo. Kan kujera ya ajiye wayar ya nufi firij. Lemu ya ɗauko da madara mai sanyi. Sannan ya nufi kicin ya ɗauko plate babba. Oven ya buɗe, nan ya ga kaji a gashe. Don haka ya zuba su a wani plate ɗin, sai cup ya jera, sannan ya nufi falo. Sai da ya kashe fitilun sannan ya ɗauki wayar ya nufi hanyar ɓangarensa. Musayyid zaune ya tashi ya shafa fuskarsa ya ce, "Me yasa yarinyar nan bata ɗauki wayana ba?" Zama ya akan sofa ya tura mata text ta layin ta kamar haka. "Hi baby, me yasa baki ɗauki wayana ba bayan kin fara samun farin ciki a wannan daren? Ina roƙon ki ki ɗauki wayana please." Alhaji Sa'idu center table ya ajiye plate ɗin, nan ya ji ƙarar shigowar saƙo. Ya yi duba zuwa ga phone ɗin sannan ya kalli toilet. Yarinyar nan har yanzu me take ne? Murmushi ya don ya gano wayo kawai ta yi masa, ba wani fitsari da za ta yi. Don haka ya tashi har ƙofar toilet ɗin ya je ya tsaya ya ce, "My princess, ko na zo ne na taya ki?" Zara tsam ta tashi tsaye tana ƙara ja baya gami da yarfa hannu. Musayyid kam a wannan daren ba abin da yake so ya ji sai muryarta. Don haka bai haƙura ba ya sake kira. Zara ƙarar waya ta ji, gabanta ne ya faɗi don ta san wataƙila wannan ne mai muryar Larabawan ya kira, don haka da sauri ta murza key ta fito kanta a ƙasa. Nan ko suka yi karo da Alhaji Sa'idu. Hannunta ya kama yana murmushi ya ce, "Dama na san ba abin da kike, ga wayarki ana ta kira." Da sauri ta ɗauka, wanda a time ɗin Musayyid sai zarya yake a ɗakinsa yana kai kawo. Jin an ɗaga ne ya sa shi ajiyar zuciya ya ce, "Me yasa kike wasa da zuciyata? Don Allah ki faɗa min inda yake, zan zo komai nisansa please. Na kasa barci har sai kin faɗa min ina kike." Alhaji Sa'idu kuwa tun da Zara ta fito ya shiga wanka, don haka bai san abin da ake ba. Ita kam sai gumi take ta kasa magana in ban da kallon toilet ɗin da take.